Ashe yin Fatihan nan shi ma abu ne wanda yake yana da kyau. In za a fara wazifa sai an yi ni bayan an niyya, to sai an fara karanta Fatiha sannan a shiga wazifa. To me a hukuncin ta ita Fatiha nan da aka fara karantawa wajen wazifa? Yace to ita wannan Fatiha da aka fara karantawa fa, walaysat min arkanil wala sharɗi sihhatan, ita ba ta daga cikin rukunnan wazifa gaba ɗaya. Kada a ce misali don mutum ya zo ya fara karatun wazifa bai Fatiha ba, a ce babu wazifa ta, ba ta cikin rukunnan wazifa. Wala sharɗi sihhatin, ba ta ma cikin sharuɗan ingancin wazifa, a ce dole sai da ita sannan wazifan mutum za ta inganta, duk ba ta daga cikin su. Yace kama qad ata an ba da ahli dariqati, kamar yadda labarin ya zo muna daga sashen wasu daga cikin shehannan ɗariƙa. Saboda mi? Ita ana yin ta ne amma bata shiga cikin rukunai ba. Saboda haka duk cikin bayanin da zaka ji an yi na rukunnan wazifa, baka taɓa ji an ce da Fatiha ba. Ana dai cewa istighfari 30, salatul fatihi kaza, hayala kaza, jawhara kaza. To saboda haka ashe ita bata zama cikin su ba, amma tana ɗauke da nata sirri mai muhimmanci, wanda yake misali duk wanda adda fatahi ya san irin muhimmancin da aga Fatiha ko ga sallah. Kaga ba ƙaramin ita ga sallah ma ta haiko zama wajibi. To shi yasa ko wazifa ko da an ka kawo ta, to ashe ba ƙaramin muhimmanci gare ta ba. To wasu har da lazimi in za su yi sai sun karanta Fatiha sannan su shiga lazimi. To amma kaga kamar yadda Shehu ya tsara muna, mu ba mu karanta Fatiha wajen lazimi, da lazimin sahi da lazimin maraice. In an ka zo karanta su, bismillah kawai akai. Da kai niyya sai dai kai bismillah, ko a'udhu billahi ba sai kai ba. In kai niyya sai kai bismillah, sai ka shiga istighfari. Amma in an ka zo wajen karatun wazifa, sai kai niyya, sannan kai a'udhu billahi, sannan bismillah, sannan Fatiha. Sai an ga Fatiha sannan a shiga istighfari. To kuma kaga in kaga waliyai musamman irin shehu sun aza abu, sun tsara abu, to su ba wanda suka yi ba bisa sirri ba. To kowannan rashin yin a'udhu billahi ɗin nan, shehu ya ce in za a lazimi bismillah kawai za a yi. To shi ma akwai sirrin, akwai dalilin da yasa shehu ya ce ai haka nan. Akwai sirrin da annan kunshe cikin yin bismillah ɗai ba tare da a'udhu billahi ba. Sannan kuma can wajen wazifa shehu ya ce ita wazifa in za a fara ita ko sai an yi mata a'udhu billahi, ita ma nata sirri daban yake. In lokacin mahallin bayyana su yayi, kaga dai ana iya bayyana su. Amma dai mutum in ya kiyaye haka nan, to duk sirrin da a ciki wanda ya sa shehu ya tsara su bisa haka nan, daga mutum ya kiyaye su haka nan yana yi, to shikenan zai samu wannan fallat.